Gaskiya, so gaskiya ne, so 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 gaskiya.
Isa, barka dai, lafiya kalau.
Ah, Isa, barka dai.
Salim fa yana nan ko ya fita?
Au, Salim.
Yana ciki ne?
Yana ciki.
Ah, Salim. Fata Isa, ya gida?
Alhamdulillah.
Kwana biyu.
Wallahi daidai ya ayyuka.
A abokina, ka san me? Yarinyar nan Kausar, na kasa gane inda ta dosa. Koyaushe idan na je ni mata maganar soyayya ta, kar ka tona ka ga irin wulaƙancin da take yi.
So, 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 so gaskiya ne.
Mata su ‘yan lallaɓawa ne. Wannan yarinyar mu bi ta a hankali, insha Allah za ka samu soyayya. Ka san su a bauɗe suke, to a duk lokacin da ka bi su a hankali kuma sai ka dawo da su kan hanya.
Suna fafata aiki fa, na ga ayyuka suna kyau wallahi. Hannunka ya faɗa.
A'a, Isa.
To shikenan, bari na Koma ni bari ci gaba da.
Ka fito kenan, za ka tafi.
Kai ba wata ƴan rakiya ma kawai daga baki
shikenan. So, so, so gaskiya ne.
Abokina, na fahimci cewa fa soyayyar da kake wa yarinyar nan soyayya ce sosai ta gaske, sabida na ga ko ɗan gidansu ka gani sai yanayinka ya canza.
So gaskiya ne. Na kamu na afka da san masoyina, in ya za a iya gane soyayyar cikin zuciya na.
Kowa yake nema na ne ba?
Yawa Ahmed, ni ce dama nake neman ka. Ina son in baka haƙuri akan abin da ya faru, don Allah ka yi haƙuri.
Ke ba na ga miki ina zuwa ƙofar gidan nan ba? Allah ki ba a hankali, zan sa kannukan gidan nan sun yi. Ba ki san ni ba ko?
So, so, so gaskiya ne.
Ahmad, ka san ba zan iya rayuwa babu kai ba.
To bari in gaya miki. Kar ki ƙara zuwa inda nake. Na rantse ki Allah kika ƙara zuwa inda nake. Kausar, kika ƙara zuwa inda nake. Kari zan sa kannukan gidan nan sun yi. Ba ki san ni ba ko? Kin ga. Dalla fita, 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 fita daga nan gurin waye. Dalla jiki.
Kana mai zuguna mini, ka san banda kamar ka.
Kausar, dama yanzu gidanku zan je.
Gidanmu kuma? Me za ka yi a gidanmu idan ka je?
To, Kausar, kin san dai an ce tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. Kausar, tun ranar da na fara ganin ki, zuciyata ta kamu da sanki.
Ni kake so? Ka san wace ce ni? Da za ka kalle ni ka ce min kana so na?
Na sani mana, Kausar ce ko?
A tunaninka, Kausar ce, amma baka san wace ce ni ba. Daga yau sai yau. Kada ka ƙara zuwa ƙofar gidanmu ka ce wai ma za ka sallama da ni. Balantana idan ba haka ba, sai ka gane shayi ruwa ne.
Kausar, sanin kanki ne cewa kin san duk duniyan nan.
So, so, so gaskiya ne.
Na a cikin zuciya. Wallahi da Allah ya sa ina da kuɗi, wallahi da na aure ɗaya daga cikin 'yan matan garin.
To kai baba, abun da abun kai na kai na 'yan matan garin nan.
Ai shi ne na gaya ma, rashin kuɗi ne kawai ya riga maka da talauci.
Wace ma tukunna?
Wannan yarinyar gidan Alhaji, ka duba ka ga yarinyar nan da ta yi kyau. Da Allah ya sa na samu kuɗi, wallahi ko ana ha maza ana ha mata sai na aure yarinyar.
To dole dai kawai sai dai addu'a.
To daɗi na da kai akwai tawakkali, akwai addu'a. Ka taimaka mana da addu'a, Allah ya tabbatar mana kawai.
Allah ya sa mu dace.
Ba komai. In Allah ya yarda yarinyar nan, ni kuma zan ci gaba da addu'a. In Allah ya rabo na ne, wallahi zan aure yarinyar.
Kenan za mu ci gaba da taya ku.
Ba komai. Allah sa ka lafiya. Allah kan kuɗi ya aure yarinyar nan. A'a, kan uba. Allah ka raba mu da talauci. Me ake da talauci?
Kai gaskiya in ga wango, kai abin da kake wannan yarinyar baka kyautawa. Allah baka kyautawa.
Na sani wallahi abin da yake mata gaskiya ba daidai ba ne.
Kai ka san baka kyauta amma ba za ka gyara ba. Kana wani jan aji sai ka ce.
Ba jan aji nake ba, ka san ina son ta. Ina mata abin da za ta gane kuranta ne. Yaƙi ake cinye su ba.
To ka bi a hankali, kada abin ya dawo kanka. Don wallahi kada ganin da take bibiyan amma kai kake kana shashare. Kada ka tsaya kallon ruwa kwado ya ma gaba.
Ai ka kwaɗin sai dai ni ne mai ƙafa.
Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Amma dai ina hango ma abin da zai je ya dawo ne.
Baka da problem, ka daina kawo wannan abu. Ta wace. Ka gane ai.
Haka ne.
Kausar ba? Ta wace. Kaga. Bari je wajen mata ne.
So gaskiya, so gaskiya, so gaskiya ne.
Ha. Shi wannan bai san sirrin duniya ba. Yana wasa da yarinyar nan. Zai san duniya.
So gaskiya ne, na kamu na afka da san masoyina. In ya za a iya gane soyayyar cikin zuciya na. Tunaninka yayi yawa a zuciyata da rana. Ka gane batuna hakun nake yi a kanka. Kana mai zuguna mini ka san banda kamar ka. Ba zan iya rabuwa da kai da shan kai girma. Da shan kai girma. Da shan kai girma. So, so, so gaskiya ne.
Wai ke ni na kasa gane kanki, sai magana ake ta miki.
So, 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 so gaskiya.
Wallahi kwana biyu ba na jin daɗi ne kwata-kwata wallahi. Wallahi na rasa yadda zan yi in dawo da Ahmad rayuwata ne gaba ɗaya, ba na jin daɗin rayuwa yanzu gaba ɗaya wallahi.
Wai ke akan shi ne kike ta shiga damuwa haka?
Ahmad ɗin nawa ne a kansa?
Eh mana, wani duk kin bi kin shiga damuwa.
Kin san ko waye Ahmad?
So, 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 so gaskiya
Haba ƙawata. Ke ma kin san cewa ina son Ahmad. Bai kamata ki faɗi wannan maganar ba.
To yanzu akwai shawarar da zan baki. Za mu je gidan su Ummi, kin ga saboda tana gwagwarmaya da maza, za ta iya baki shawara.
Shikenan, amma yaushe kike ganin za mu je?
Sai gobe ko?
Ok, to ba matsala, Allah ya kai mu gobe.
Na ƙi ji na ƙi gani saboda ke nake bibiya. Ki gane zance na akwai soyayya ta kitin jiya. Ki bari shi ki dawo gare ni in na baki soyayya.
So, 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 so gaskiya ne.
Ki bari shi ki dawo gare ni in na baki soyayya.
Wai ana ganka haka gaba ɗaya jikinka a sanyaye, ba wani kuzari ba.
Sai dai ka bari fa, wallahi al'amarin yarinyar nan Kausar yana matuƙar ɗaure ni. Na rasa ta zan yi na shawo kanta. A yanzu haka ma ganin da kai mu mun rabu da ita ne, abin da ya faru tsakanina da ita mari na mata.
Mari fa?
Wallahi mari na ta.
Abdul, ka kwantar da hankalinka. Lamarin so yana zuwa da abu fiye da haka. Insha Allah ina mai tabbatar maka wata rana sai na kira ka da angon Kausar.
Zana baki soyayya.
In Allah ya yarda.
Haka dai kake.
Ka shanye. Soyayya tana zuwa da abubuwa makamantan wannan. Kamar yadda nake gaya ma kamar kullum. Wannan jarrabawa ɗauka ka shanye. Insha Allah kwana tashi zai zama labari.
Kai kullum maganan da kake faɗa kenan. To amma ba ku yanzu mu je mu tashi mu tafi zuwa shagon.
Ƙarasa shagon kenan.
Eh.
Gaskiya ka san.
Ba a ganin ku sai buƙatar ta tashi. In dai an gan ku to matsala ce ta tashi, za ku zo ku nemi shawara.
Kin sani ne Ummi?
A'a, ta ya zan sani inda nake gida ko kuma kuna can?
Shawara ai muka zo ki ba mu akan Ahmad, kin ga yadda yake wulaƙanta Kausar.
To.
To shine muka zo, tunda ke kin san kan maza. Muka zo ki ba mu shawara.
To ai kun san shi namiji zuma ne sai da wuta, kuma shi namiji ɗan goyon reza ne, in dai kin goya shi to sai ya fesa miki baya. Yanzu kun san me zai faru? Ku je ku buga application. Ku je ku kai wa Ahmad da sunan wani a zuwan bikinta za a yi da wani.
Ko?
Ya zamana kamar aurenta za a yi da wani. Kin gane? A zuwan kamar za a yi bikinki da wani. Ku je ku kai wa Ahmad aibin. Ku ga yadda zai rikice. Ina zaune kamar yadda kuka zo na baku shawarar nan, ina zaune za ku zo ku bani labari.
Yanzu kina ganin aka yi hakan shi kenan?
Shawara fa na baku, ku je ku gwada ku gani. Ni na gaya muku in har kun gwada za ku samu abin da kuke so. Muna nan da ke sai ya zo yana kuka ya ba shi haƙuri.
To mun gode.
Don haka yanzu ga abokiyar aiki zan baku. Yauwa, sannan ku tabbatar da lokacin da za ku ba shi invitation ɗin, ku samu wata ta koma gefe ba tare da ya sani ba, ku yi mishi bidiyo. Idan kuka yi mishi bidiyon, kuma da kanku daga baya abin zai dinga ba ku dariya, ku zo ni ma ku samu bidiyon in gani.
So gaskiya ne, so gaskiya, so gaskiya ne, so gaskiya, so gaskiya ne, so gaskiya, so gaskiya ne, so gaskiya ne. So, so, so gaskiya ne.
Smart Hausa TV. Ku ci gaba da bibiyar mu insha Allah.